Jiya wala fa.
Ina zuwa.
Mariya, ruwan yayi zafi, ki wankan ko? Bismillah.
Wallahi ina bacci ne ya ɗauke ni.
Ko? To dai ke. Ina ganin yayi haka. A a a a. Mu je in kai miki.
Bakin bashi na.
Mu je, mu je, mu je, ke da baki jin ƙwarin jikinki? A'a. Mu je. Ɗauko abun sabulu.
Inna, inna.
Na'am.
Inna.
Abdullahi, lafiya?
Inna, Mariya ta bar gidan nan. Yanzu na gaya wala shi da 'yan uwansa sun taho da makamai za su zo gidan nan.
To yanzu to ya za mu yi yanzu, ya za a yi kenan? Fito, fito, fito.
Inna.
Mariya! Fito, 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 fito. Fito.
Inna, tsaya, tsaya, inna. Akwai fatanya?
Eh.
Eh, bani, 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 bani.
To.
Mariya, zo mu je. Zo mu tafi.
Kuma fa.
Ba komai, jeki.
Ya zan yi in tafi in bai?
Ba komai na ce miki, ki tafi.
Ina Mariyan take ne?
Wace Mariya kuma?
Bayan ɗazu muna tare a kotu aka sallame ta, zaki ce ba ta gidan nan.
Mariya ne.
Riya? Riya?
Ku shiga ku fito min da ita. Ina Mariyan take?
Ba ta nan.
Yawa ne, yanzu daga Mariya ita da Abdullahi.
Suna ina?
Sun yi hanyar babban daji, babban daji.
Na gaji Abdullahi, ishin ruwa nake ji.
Mariya, je ki can ki ɓoye cikin ciyayin nan. Bari in je in kawo miki ruwa.
Ba da mun kai ba, ban san yadda zan yi da rayuwata ba.
Kar ki damu Mariya, ba abin da ba zan iya miki ba saboda soyayya.
Na gode.
Babu godiya tsakaninmu, je ki ɓoye.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Kina tunanin muna raye zaki ci gaba da rayuwa ne? Ke. Wallahi sai na sassara kikin mutu yanzu nan kamar yadda ke ma kika kashe mana mahaifi.
Mata da gata Mariya, sai Allah. Ba mai komitar da ita ta bar wahala. Ki bar kwalla Mariya, ki bar kwalla. Ba mai komitar da ke sai Allah. Ba mai komitar da ita ta bar wahala. Ki bar kwalla Mariya, ki bar kwalla.
A za mu kira shari'ar gwamnatin jiha da Mariya Sada mai lamba K/4/2017.
Ko lauyoyin da za su iya fara gabatar da ƙara suna nan?
With due respect, mai girma mai shari'a, sunana Kabiru Lawan, lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara.
Mariya, shekarunki nawa?
15.
Ko kina da lauyan da zai kare ki?
A'a, ban da shi.
Duba da rashin lauya da Mariya ba ta da shi, an ɗaga wannan shari'a zuwa 24 ga watan Agusta na wannan shekara. Kafin wannan rana, muna fatan Mariya za ta zo da lauyan da zai kare ta. Amma za a ci gaba da tsaron Mariya a gidan ajiyar yara kafin wannan lokaci. Arise.
As court pleases.
Shin ko dai kina jin tsoro ne dangane da wannan zargi da ake na cewa kin kashe mai gidanki?
Ni kawai, ni kawai.
Da kin dan daure kin yi magana. Ya kamata ki wanke kanki domin fita daga wannan zargi da ake miki.
Ta bar wahala. Ki bar kwalla Mariya, ki bar kwalla. Ba
Gashi.
Ya sanya rana domin dawowa.
Ba za ki ce komai ba, ba abin da za ki ce.
So kamar da kuke gani, masu kula saurare, kotu ta ɗage wannan shari'a ta Mariya da ake wacce ake zargin ta kashe mai gidanta. Saboda haka kotu ta ɗage sai 24 ga watan Agusta domin ci gaba da sauran wannan ƙara.
Assalamu alaikum. A'a. Ba kuwa a falon ne? Yo, astagfirullah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina sallama, ki amsa.
Ah, yallaɓai. Sun da dawowa. Wallahi wannan labaran ne ya ɗauke min hankali na gaba ɗaya. Wata yarinya fa wai shekara 15 wai ta kashe mijinta. Kaga yarinyan kuwa?
Na ganta, ni ne handling case ɗin.
Da gaske? ASP, ita ta kashe mijinta da kanta?
Ta amsa. Shekarun jiya da dare mai garin kukan ka banza ya kira ni.
A bar mu kawai mu kashe ta, ba wani haƙura da zamu yi. Ha ba rai fa ta kashe mana fa.
Kai, ya wani ka ci gidanku. Idan aka ƙyale ka ka lahanta ta, kana ganin kai hukuma za ta ƙyale ka haka ne? Ka bari hukuma ta je ta hukunta ta akan abin da ta.
Kawai mu mai gari ka ban mana ita hannunmu mun siya rami.
Da na ce a bar zancen ɗaukar fansan nan, saboda me zai kashe ta ya ja mana wata matsalar. A bari hukuma ta tafi da ita can ta je ta hukunta ta.
Ya da kuka! Rai biyu, rai biyu da kake a garin nan. Wallahi sai kake
Kai, kai, wallahi kai, ya isa.
Ai sun zo masa nan.
Ya isa.
Mata da gata Mariya, sai Allah.
ASP.
Barka dai.
Barka zuwa.
Na gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, abinda muke ta jira kenan kuma gashi kun zo. Wannan yarinya ita ce yarinyar da ake tuhuma ta kashe mijinta da abokinsa. To jama'a gari suna neman su ɗauki hukunci a hannunsa, shine na kai ta gidana na ce ta kwana kafin yau idan Allah ya kaku da safe in miƙa ta a ga hannun ku. To ga ta nan.
Mun gode, yalla bai. Sa mata ankwa. Za mu tafi da ita birni. Duk abin da ake ciki ma daga can police station ɗin namu za mu kira waya. Sai ka ji abin da ake ciki. Mu je.
Gwara ki je can ki girba abin da kike yi. Muguwa annabi ne a mai kisan kai har
Ke, sake ta. Sake ta ka ce.
Sake ta mana.
Masu kisan kai a ku tafi ku.
Ba mai kuɓutar da ke sai Allah. Ba ta da gata Mariya, sai Allah. Ba mai kuɓutar da ita ta bar wahala. Ki bar kwalla Mariya, ki bar kwalla. Ba mai kuɓutar da ke.
Mariya, kin shirya gaya min gaskiya?
Wallahi gaskiya na faɗa maka. Ba wani ne yasa na kashe shi ba, zuciyata ce kawai ta faɗa min. Saboda na tsane shi.
Wato da gangan ki kashe su kenan ko?
Ban sani ba, ban san da ta nemo ba.
Mata da gata Mariya, sai Allah. Ba mai kuɓutar da ita ta bar wahala. Ki bar kwalla Mariya.
Kofar Junaidu. Wannan file ɗin na yarinya na Mariya ya kamata ka haɗa shi ka yi referring shi to headquarter. A yi da gaggawa kaji? Yawa.
Yalla bai.
Na'am.
Da Allah zan iya maka magana?
Bismillah, ina saurara.
Sunana Abdullahi. Karka ce na shiga aikinka. Amma bana jin Mariya za ta iya kashe wani.
Menene hujjarka na dogaro da zaka faɗa?
Ni ne masoyinta, kuma na san halayenta tun muna yara har muka girma.
Sai gashi nan kuma da kanta ta amsa cewa ita aikata laifin. Sai ya kenan?
Ina jin tsoro ko ɗimaucewa ne yasa Mariya.
Kaga, ka kiyaye kanka. Wannan laifin ta amsa cewa ita ta aikata. Ban mu karasa aikin mu. Ka ji ko? Sannan ka saka kanka a abin da babu ruwanka. Shawara na baka.
Amma Ahmad.
Look, Halima, karki ce komai. Mariya ta riga ta yi ikirarin kisan nan da bakinta. Ba ta lokacin ki kawai zaki.
Don Allah ka taimaka ka faɗa min inda aka kai ta. An tabbatar min da cewa nan aka kawo ta.
Kai, na gaya maka cewar ba nan aka kawo ta ba.
Don Allah ka taimaka min. Don girman Allah.
Ok. To abin da nake so da kai, kai sauri ka bar gurin nan kafin ranka ya ɓaci.
Don Allah ka taimaka min. Don Allah.
Kai, kai. Wace hayaniya nake ji a nan? Me ya faru?
Ranka ya daɗe, wannan tun safe yake a gurin nan, mun gaya masa abin da ya zo nema, mun gaya masa gaskiya ya ƙi yadda.
Yallaɓai, zuwa na uku kenan ban samu ganin ta ba. Don Allah ka taimaka min ko da sau ɗaya ne in ganta.
Kaga, abin da ya gaya ma gaskiya ne, ba ta nan. Idan kana so ganta, ka je gidan kurkukun tsaron yara, tana can. Ka ji ko? Amma shawarar da zan baku shine, kafin zama na gaba ya kamata ku nemi lauya.
Duk abin da na ce ka siya min, kana siya min, ba ka ganin ina ɗora maka nauyi?
Ko kaɗan. Tausayinki ma nake ji, Mariya.
Sabida me?
Saboda marecinki. Kin san rayuwar mace mareniya abin tausayi ne. Duba da yadda take rayuwa in tana karama a hannun iyayenta, in ta yi aure a hannun mijinta, sa'annan kuma idan girma ya kama ta sai ta koma hannun 'ya'yanta.
Shi yasa nake gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi.
Ni ma tarbiyyar ki ce ta sa nake ganin na yi dace da mace irin ki. Auren mu kawai nake jira.
Ai na fi ka zumuɗin wannan rana.
Anya kuwa?
Ƙwarai ma kuwa.
Me ke tafe da kai? Kuma daga ina kake?
Sunana Abdullahi. Daga ƙauyen Kukanka Banza nake. Ina neman lauya ne da zai tsaya min akan wata shari'a.
Shari'a wace iri kuma a ina?
Wata yarinya ce ta kashe mijinta.
Ko kana maganar shari'ar Mariya da ta kashe mijinta da abokinsa?
Eh, ita ce.
Babbar shari'a kenan. Mariya ta riga ta yi kirarin aikata abin da ta aikata. Wanke ta abu ne mai wahalar gaske. Amma ba abin da zai gagara. In har za ka iya biyan abin da za mu caje ka, za mu yi abin da za mu yi magamin wanke ta.
Nawa za mu biya?
Duk garin nan Babu wani lauya da yake aiki da sauƙi kamata. Farashin da zan gaya maka, idan za ka yi zagaye garin nan a ƙafa, ba za ka taɓa samun farashin da yake ƙasa da nawa. Well, kafin fara shari'a za ka ajiye min miliyan 1.5. Idan aka shari'a aka ƙare, aka yi winning, sai ka cika min miliyan 2.
Miliyan 3 da wani abu kenan fa.
Yes. Ai ne maka da sauƙi, Malam Abdullahi. In ka fita daga gurin nan, to ka sa a ranka duk inda za ka je sai ka biya kashi uku ko huɗun abin da ma na gaya maka. Domin babu mai yin aiki kamar nawa a sauƙi. Dan ma ni ne gaya maka wannan price ɗin. Ko baka san illa da wahalar da ke tattare da wannan shari'ar ba?
Na sani. Don Allah ka taimaka mana. Yarinyar nan mareniya ce. Ba ta da kowa, ba su da komai. Ni ma kuma maraya ne. Gonakinmu za mu sayar, kuma in mun sayar ma ba za su wuce 120,000 ba. Don Allah ka taimaka mana.
Are you serious? 120. Gaskiya ba zan iya taimaka maka ba. In ka gama da Allah ka ja mun ko. Ah, sai ka ce.
Na yi yawo a birni. Duk wani lauya da aka tabbatar min da cewa ƙwararre ne kuma mai rangwame wurin farashi, na same shi. Babu wanda ya faɗa min ƙasa da miliyan 3. Daga miliyan 10 sai abin da ya wuce haka. Ina za mu samu wannan kuɗin?
Abdullahi, ba mu da shi. Ba inda za mu samu. Ko wannan gidan yanzu aka ɗaga aka ce za a sayar, bai fi 150,000 ba. Gonar ma da muka mallaka, ita kanta idan yanzu za a ɗaga a sayar, ba ta fi 70,000 ba. Babu yadda za mu yi, sai dai mu haƙura.
Ina haka za mu zuba ma lamarin ido? Haka za mu bari a kashe Mariya?
Abdullahi, ba abin da za mu iya yi illa addu'a. Babu. Babu.
Har yanzu baki bacci ba?
Wallahi Ahmed, na gagara bacci kwata-kwata. Tun ranar da na ga kes ɗin yarinyar nan, gaba ɗaya na gagara samun sukuni.
Amma ya kamata.
Duk na abin da zaka ce ka ce Ahmad. Amma ya kamata ka sani Mariya abar tausayi ce. Tun daga ranar da na fara kallonta a TV, na ji ina jin tausayinta. Dan Allah. Dan Allah Ahmed. Ina da interest akan kes ɗin nan. Ka bani dama dan Allah.
Tun da kes ne shigo hannuna, na san cewa dama in kika ji labari sai kin samu interest a kai. Shi yasa ban gaya miki ba, na bari ki ji da kanki kuma gani da kanki. Well, ba damuwa.
Na gode mijina.
Ba damuwa.
Thank you. Na gode.
It's okay. Allah ya ba mu nasara.
Amin. Lalla ka ba mu waje minti 2, ka ji? Na gode. Sunana Barista Halima. Ni ce lauyan da zan tsaya miki a kotu. Amma hakan ba zai samu ba har sai kin bani haɗin kan da ya kamata.
Zan baki duk abin da kike so.
Ina so ki faɗa min da bakinki.
Ce ba ke kika kashe Sarkin Fawa da abokin shi ba. Baki ji me na ce ba ko?
Ni ce na kashe su.
Maryama. Ki daina kuka, mm? Ki yi shiru mana, yi shiru mana, mm? Ki daina kuka. Zan sake kawo miki ziyara, kin ji? Ki yi haƙuri.
Sahura! Sahura!
Na'am yaya? Gani yaya.
Ba gaya miki cewa na ce ki zo mai gida ya kawo aikin nama a yi ba?
An gayan ban jin daɗi ne yaya.
To wallahi ko asibiti ne akan ki wannan aikin ni dai ba za a bar min da shi kaman jaka ba, zauna ni. Kama kama. Kama mana. Menene kuma?
Yaya ƙarni nake ji.
Ƙarni. Ai wallahi ko ba ƙarni ba ko wari ne.
Amai nake ji yaya.
Eh?
Amai.
Alhamdulillah. Ha? A'a, daga farawa har an ƙare? Lallai kam.
Sahura, me nake gani haka?
To ai ta kwan biyu tana yi.
Ta kwana biyu tana yi haka amma baki sanar da ni ba Talatu. Ke Sahura, waye ya gaya miki ana ciki a gidan nan? Daga aurenki wata 4 sai ki samu ciki? Ke ma baki sani ba, radda aka kawo ki gidan nan sai da na gaya miki na ce ba a yin ciki a gidan nan, kuma ba a goyo. ‘'Ya'yan da nake da su sun ishe ni, ni da nake da ‘'ya'ya sun fi 100, wasu sun tafi soja, wasu ga suna sun tafi makaranta, ga nan na da wasu.
Wallahi.
Wallahi me?
Wallahi ba laifina ba ne.
Sahura, shiga ciki ki tattara kayan ki.
Wallahi ba laifina ba ne Sarkin Fawa, ka yi haƙuri.
Eh, haka ne, ba laifinki ba ne. To bari in gaya miki, ni ko yau aka kawo mata gidan nan, idan ta samu ciki, sakinta nake yi. Saboda haka ba kuka zaki ba ko kukan jini zaki yi, ki tafi na sake ki saki 3 cif.
Iyo Allah na. Iyo Allah na shiga uku. Wayo Allah na.
Ai ranka ya daɗe, sha'anin kasuwancin yanzu duka haka yake, sai dai haƙuri.
Wannan kuma da kaina.
Ranka ya daɗe, baka santa ba ne?
A nan garin take?
Ɗan nan garin ce, ranka ya daɗe. Ai diyar Malam Sada ce marigayi.
To wanda kai ta nemo, kai ka san da irin wannan a nan garin, amma baka taɓa gaya min ba.
To ranka ya daɗe, ni da na riga na san hannunka.
Tanimu.
Na'am.
Wannan ma ta yi.
An riga an gama an ƙare. In ka ga baka auri Mariya ba, ranka ya daɗe, sai dai idan kai ne ka ce baka so. Allah baka nasara. Ha? Wannan ma wani abu, ƙaramin abu ma nake gani. Kai ne fa sarkin fawon garin nan fa, kuma mai tsohon mai dukiya na garin nan fa.
Ko?
Kwarai kwaran kai daɗe. Ha? Ai ka kwantar da hankalinka ma ranka ya daɗe, in dai akan Mariya ne a cikin garin nan an gama. Sha kurumin ka mu tafi ranka ya daɗe, baka da matsala.
Wannan ta yi.
Allah baka nasara. Allah baka yawar. To ranka ya daɗe, shi yasa yanzu kasuwancin yanzu.
To ai dama abin da nake gaya maka, wannan kasuwancin na yanzu na wannan dabbobin namu na kudu yana bani tsoro.
Ka kwantar da hankalinka.
Kai! Mariya, Mariya, ni ne. Ni ne ai.
Shi ne za ka bani tsoro?
Kin manta kurin da kika min jiya, kika ce min ba abin da kike tsoro, gashi daga ihu kaɗan kin firgita?
To ai dan ban ganka ba ne ba.
A to dama shi abin tsoro ai baya faɗi, kawai zai bayyana ne.
Yanzu na faɗi na ji ciwo fa.
A na san ba za ki faɗi ba ai, shi sa na yi ihun kaɗan.
Ni dai sai na rama.
Kap, lallai sai dai kira mi. Tun daga nesa na hango ki kina ta fara'a kina murmushi, haƙoranki kamar gonan auduga. Wa me ya faru ne?
Ka san na je birni na zana jarrabawa ta ta science na ci.
Ah, lallai matata kwanan nan za ta zama likita ashe. To shikenan, mu je jeji mu ƙarasa hirar mu a can.
Kai, in nace ta aike ni gidan Kawu Bala.
To ba sai mu je ba raka ki, idan muka je kika gama abin da kike sai mu fito.
Kawu Bala? Ka san halin shi fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tunda ba za ki ansa sallama ba, to na shigo.
Lafiya Bala, me kuma ya faru?
Ke za ki tambaye ni lafiya? Ba ki san abin da ya faru ba? Ko kin manta aikin da ke mun jiya? Za ki aika wannan yarinya kawai an ajiye ta ne tatsa. Tatsar safe daban, ta rana daban, ta dare daban.
Dan na nemi hakkinmu shine kuma na yi laifi, Bala?
An ƙi a baki haƙƙin. Kowane irin haƙƙi ne an ƙi a baki. Sai kuma me? Ko ni ba ni da haƙƙi akan abin?
Au, dama ka san muna da gado kenan? Shine kake danne mana haƙƙi?
Na danne ɗin, me za a yi?
Ba abin da za a yi, illa in barka da Allah, domin shi ba azzalumi ba ne ba kuma baya bai.
Ni ne wakilin Mariya. Ni ne ya kamata a ce duk dukiyarta na kula da ita har ta yi hankali sannan ya miƙa mata. Kawai dai na fahimce kina so a ɗau dukiyar yarinya a baki ki je ki sayar don ki shiga duniya ko?
Ba Bala, yanzu dan na nemi hakkinmu shine za ka yi min haka ka zo ka ringa ci min mutunci?
Shashashe banza, shashashe shofi, waye bai gane ku ba? Muna ta ƙoƙari mu ga yadda za mu yi yarinya ta sa. Au. Dama kina gidan?
Kai haƙuri kawo, yanzu na shigo, duka kai niƙa nake.
Niƙa? Shine kina gani na a tsaye saboda kin rena ni? Ba mutunci ne da ke ba, ba za ki gaida ni ba? Ko kuwa uwar taki ita ta hana ki gaida ni? To bari in gaya miki, wallahi kin ga alƙur'an ku kiyaye. Daga ke har uwar taki duk zan haɗa ku in yamutsa ku, zan haɗa ku wallahi in ci mutuncin ku daidai in fata da ku. Ki kiyaye. Duk duniya baki da mutanen da suka wuce mu. Kina biyo zancen banza zancen wofi, kina biyo shashanci. Wallahi ku kiyaye.
Na yi magana yanzu ciki na jama'a Allah kana gani.
Ki haƙuri, ki daina biye ta shi.
To Mariya, mene wa Bala? Tunda wanda yake takura min akan shi ya mutu, amma har yanzu yake ya bar min rayuwata ta huta saboda Allah da Annabi kin ga fa har gida ya zo yake cin min mutunci.
Kulun kulun fita gauta cirin ɓaci ba ba ba. Na janje na janje na janje mai gidan goro. Ina iya ina iya ina baba mai gidan nana. Na shiga ban ɗauka ba amma ba ta fidda ni. Ja ya faɗo ja ya ɗauka tafiyar yaya kenan. Tai sama tai sama tai sama.
Mariya, ya dai?
Wani ne ya biyo ni.
Ta aka kika baro filin gaɗa ke ɗaya, kika biyo wannan duhuwar?
Ba kai ne baka zo ba.
To amma kin san dai zan zo ko? In nace ta aike ni in kai sako a ƙauyen ɗan baba. Ina dawowa ko abinci ban ci ba. Na taho in same ki. To yanzu za mu koma dandalin ne ko mu tafi gida?
Gaskiya ni dai fa na tsorata mu tafi gida.
Ah, dama ke matsoraciya ce ai.
Eh, ba komai.
To, mu je.
Lokacin da aka zo aka samu ƙasar nan ba haka take ba. Wasu kamar yadda abin da su 'yan adawa.
Baka ganni ba ne? Ko ni ba ubanka ba ne ba za ka gaishe ni ba? To yanzu ina za ka da wannan kayan haka?
Farauta za ni.
Farauta? Ya wala ai na hana ka farautar nan. Me kake so ka sayo min ne a matsayina na sarkin fawa na garin nan? Kuna zuwa kuna sato dabbobin mutane, ana kaiwa abbatuwa ana yankawa, ana sayan naman. Wato yanzu ma sai a riƙa cewa naman nan na sata ne ko?
Sata kuma? Ha ba baba, ni ba na sata kayan mutane. Baba, ni kawai ka bar ni zan tafi. Kuma wannan ƙananan maganganu ai ka san dama mutane.
Iye kai ya wale. Allah dai ya shirye ka.
Yawale, ka kiyayi duniya. Ka kiyayi ranar da Allah zai sallame ka wallahi. Ita ce ranar da za ka rasa wanda zai ga.
Ka dalla saurara.
Sai na gaya ma gaskiya ba tsoron ka nake ji ba. Dan yau ne ni ma.
Haka ne.
Kai ya wale. Kar ka soma. Kar ka soma. Allah dai ya shirye ka. Tab. Iye. To kai kuma ina za ka? Ka to nan za ka shiga cikin danga.
Ya zaro makami.
To shi kenan sai ka to waye zai cece ka?
Allah.
Kai ka san ya wale. Ni ma ban isa da shi ba bare kai.
Ki da Allah saurara da Allah, ana kiran ki kina wani tsaya mana da Allah ko baki ji bane.
Ban gaya maka ka fita da karaka ta ba, babu ruwanka da ni.
Aba Mariya, jarumi kamar irin ya wala ƙauyen ne ya ce yana son kiki tsaya kina ta mana yawo da hankali, ya kamata ki saurare shi mana.
Allah ya kiyaye.
Ke wa yake rara?
Me zan yi da kai?
Mariya fa kai.
Kai ka isa ka Mariya, Mariya ina nan ƙyale ka. Ka san me kamara jini na ce fa. Mariya.
Ya kamata ku yi haƙuri mu shiga daji.
Kai ba ga abin da ya bane.
Ya haƙuri mu shiga dawa, ku zo mu je. Sani, mu je mana ka wuce mana a Sani.
Da Allah rabu da shi da Allah ya kwana a gurin man.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Allah ya mana aikin gafara. Eh nan ne. Yawa.
Ah, Malam Tanimu. Sannu da zuwa.
Habiba ina yini?
Lafiya lau.
Muna lafiya?
Lafiya.
Masha Allah.
Tanimu yau kuma ni ce kake tsugunawa har da ina ka bani har shekara 5.
Ai inna Habiba, duk mutumin da Allah ya baiwa matsayi ya ɗaukaka shi ka bi shi shine sauƙi. To duk da Allah ya taimake ki shi yasa mu kuma dole mu bi ki mu girmama ki. Ai yanzu ba ɗaya kike da sauran al'umma ba. Ai yanzu kin fita daga sauran al'umma a daban ce ke ai.
Ban fahimce ka ba.
Habiba, abin da nake so in gaya miki magana ce mai daɗi. Ki gode wa Allah. Allah ya taimake ki. Kun rabu da ke da talauci har abada. Talauci yayi nan, ke kin yi nan, kuma kun yi gamdakatar da arziki ta tsakiya insha Allah ta'ala.
Ni ban gane abin da kake nufi ba gaskiya. Anya ko ba bacin kai kai ba Tanimu?
Inna Habiba, Allah ya taimake ku kun haifi diyar arziki wadda ake so. To sarkin fawa shine ya ga yarki Mariya ya ce yana son ta a cikin garin nan. Kuma ni Na so a ce mahaifin yarinyar nan yana da rai ya ga yadda za a yi wannan sha'ani a cikin garin nan. Domin kin riga kin san sarkin fawa yana da shanaye, yana da akuyoyi, yana da tumakai, runduna ce guda da shi ta shanaye a cikin garin.
Sarkin fawa me zai kalli Mariyar da ya jika da ita, ko ni ɗin nan da na tsufa me zan yi da sarkin fawa? Ka koma ka gaya mishi yayi haƙuri kawai, domin ni abin hannun shi ko kuma abin duniyar shi ni bai ɗaɗa ni da ƙasa ba. Farin cikin ƴata da rayuwarta gaba ɗaya shine abin da nake buƙata.
Haba Habiba, ya arziki yana binki kuma kina kai masa kutufo.
Dan Allah dan Annabi ka wuce ka tafi. Kaga ina ganin girma ka karkasa gaura maka mari.
Kika ce ne?
Shikenan ka ji da shi, ni kam kaga na yi nan.
Amma wallahi duk inda kika fito ke ba yar arziki bace. Ban taba ganin mace mai kashin tsiya irin wannan matar ba.
Ya wala ne ya fasa min tuluna.
Wannan yaron ya wani wai ba zai rabu da rayuwarki ba ne ba? Sai ya ta takura miki? A haka mahaifin nashi yake son naki?
Me kika ce ina?
Baki ga Tanimu ba a waje?
Na gan shi.
Ai sarkin fawa ne ya aiko shi wai yana son aurenki.
To me kika ce musu?
Kwantar da hankalinki. Ke ma kin sani ba zan yadda ba. Ni da nake son in ga kin cika mu burinki na samun cikakkiyar likita. Kwantar da hankalinki, kun nutsatsen namiji ma ba zan bashi ke ba domin duka duka shekarunki nawa? Sai 15 ba fa. Eh?
Allah ya sa.
Kwantar da hankalinki, shiga ki je ki canza kayanki. Kin ci ko? In ya so gobe a ɗebo wani ruwa. Muna da wanda za mu yi amfani da shi.
Assalamu alaikum.
Nan ne?
Nan ne.
Sannu da zuwa. A'a Tanimu.
Na'am. Allah ya taimake ki dan kin zama ranki ya daɗe yanzu.
Me ya da kai? Ba na ce ka ƙara zuwa gidan nan ba.
Ha, kwantar da hankalinki. Duk duniyan nan in ba shedani ba wa za a yi wa alheri ya kiso. To kin gansu nan? Kayan alatu ne. Duk garin nan ba wanda aka fara ba aka taba ya taba ganin irin waɗannan kayan, kaya ne na birni. Atamfa ce a ciki da shadda da lesiri da mai kala-kala irin na 'yan birni mai kamshi, kuma abu a barki haka ba. Kuma ranka ya daɗe ya ce a haɗa miki da wannan. Wannan ma so mun taɓa ne.
Dakata Tanimu. Ba na ce maka kaka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Yanzu kuna ganin har kuna da kuɗin da za ku siyi min ya? Eh? Ka koma ka gaya mishi kun makara. In ba haka ba zan gaura maka mari.
Ni za ki mara? Ni za ki mara? To a maran maranni in rataya a wuyanki. Ne?
Ka san an ce idan mutum bai ji kunyar hawan jaki ba, jaki ma ba zai ci kunyar ka da shi ba. Haka duk mutumin da ya zubar da mutum ka bi ka take shi shine daidai. Ka ga gabarin ƙofar gidan. In ba haka ba za ka ga abin da zai biyo baya yanzu nan.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin jarabar biyar mata wadda bata gaji arziki irin wannan matar ba.
Tun da nake a ƙauyen nan yau shekara 50 da wani abu, ban taɓa cewa ina son aure a wannan ƙauyen an hana ni ba. Kai ƙarewa ma a nan garin namu bi na ake yi ana roƙon Allah mutum in auri ƴarsa. Amma ita wannan ai mana haka ko?
Ranka ya daɗe, abu bai yi daɗi ba, amma ba na ganin laifin kowa. To, ranka ya daɗe, in dai aka ce mutum bai gaji arziki ba, kuma bai san arziki ba, bai zauna da masu arziki ba, to ko da ya samu arzikin nan sai fa ya taɓa nunawa fa koyaushe ne ya taɓa yin tsiya. Amma ai mutuncinka ya fi haka ranka ya daɗe. Amma ranka ya daɗe, abin da nake so shine da kuɗinka a aljihunka kuma da kayanka kuma da mutuncinka. Ko ba haka ba? To ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tattara wannan kuɗi. Akwai wata bazawara a cikin garin nan 'yar gidan Malam Kalla, sai a je a ɗibi kayan nan a kai, a tafi a je a kai kuɗin nan, ana fitowa daga sallar asuba kan gari iwaye ma an ɗaura maka aure. Kai, me nema?
Mai surutu. Tashi ka bani guri. Tashi ka bani.
Zo.
Na'am.
Zo. Ba ni kuɗi na.
Na'am.
Ba ni kuɗi na.
Gashi.
Ewar me kake kuma?
Ba a sallame ni ba.
Ni an sallame ni ne? Kai Tanimu, idan kai wasa naman da ka ci a ƙofar gidan nan nawa ma sai ka biya ni.
To ranka ya daɗe, in dai ba sa manjagara za a yi a fito da shi ba, ai yana nan. Ha?
Yanzu ni kake nuna wannan manjagara?
Ba kai bane ran.
Malama Habiba, ki kwantar da hankalinki. Ki yi wa kotu bayani inda za ta fuskance ki. A ke da bakinki kika ce Mariya ba ta son Sarkin Fawa. Me yasa kika aura masa ita? Bayan kuma ke ce uwarta, ke ce ubanta.
Bayan da ban yi, na yi ƙoƙarin in gan cewa auren nan bai tabbata ba, amma abin ya fi ƙarfi na. Yadda zai yi.
Ai ina gaya maka sarki tun da ya ji sallama to yanzu zaka ga ya fito.
Eh, Allah sarki.
Eh, ka san ai mutumin da haka Allah ya baka yawan rai akwai kwaɗayi.
A'a, kar ka faɗa, kar ya ji. Ai ka san al'amari yadda yake. A'a,
Mata ni ka ce ku ne kuke tarinta masallama.
Kuna lafiya?
wallahi mun.
To ina fatan dai lafiya.
Ai tun da kaga sarki ya tattaki zuwa ƙofar gidanka, kai ka riga ka san to zuwan na musamman ne.
A to bari in shiga in ɗauko tabarma mu zauna.
Eh.
A'a, a'a. Ai abun namu na gaggawa ne. Ba sai da tabarma ba ai.
Kauce? Ikon Allah.
Wallahi ba sai da tabarma ba.
To yaya aka yi?
Ba shi saƙon.
Allah baka yawan rai. Wannan sako ne daga sarki ya ce a baka.
Kuɗi nake gani.
Eh.
To ai ban fahimta. Kar fa a ce fa kuɗin gona ta ne. Sai na saki jiki na gama lamushi kuɗi a ce mun kuɗin gona ta ne. Aka saya ba tare da ra'ayina ba.
Allah sauƙa.
Kai, bari in gaya maka ka kwantar da hankalinka.
Allah sauƙa.
Ka riga ka yi sallama da kai da talauci. Ka riga ka yi sallama da kai da babu. Kai da talauci haihata haihata ya gabas kai kai yamma. Yawwa.
To a fahimtar da ni.
Bala, wannan kuɗi naka ne, ka ci shi halak malak.
In kuɗi ne nawa halak malak, to kuɗin menene?
Kuɗi ne na gaisuwa da neman iri. Yawwa.
Iri wani iri? Na gero ko na dawa ko na maiwa ko wani iri?
Bala, ka kalle ni mu haɗa ido huɗu da ni da kai.
Ina jin
Ka riga ka yi bankwana da talauci har abada. Kai da talauci haihata haihata in gaya ma. Talauci ya yamma kai kuma ka yi kudu. A ka san dai talauci faɗarsa ba daɗi. To kun ƙare kai da shi. Aha. Yarka yake so.
yata kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ha ma Tanimu.
Aha.
Doni na nake wata tsiya babbar yata ba kana ganin ta fa shekarar ta 3. Kuma har a zo a ɗauki kuɗi a ce an bani?
Duk garin nan waye bai san Mariya yarka bace in gyara ma hula. Duk garin nan waye bai san Mariya yarka bace ba. Ha? Mariya yar dan uwanka ita i gani Sarkin Fawa ya ce yana so. A'a. A duba min maganan nan don Allah sarki.
To in banda abin ka Tanimu, Allah ta miki sarki, ai da fito mun za ku yi a mutum.
Ai fitowar ke.
To wannan in dai wannan ya ce na baka ita halak malak.
Na gode.
A'a.
Na gode. To, ba wai akwai matsala. Matsalar nan kuwa ita ce kafin mu zo nan ƙofar gidanka sai da muka je wajen mahaifiyarta. Amma mahaifiyar nan tata ta nuna ba ta ƙaunata.
To kai ma banda abinka me kai ka karɓar aure hannun mace? Ni ne mafi a'ala wanda zan aurar da ita. Na baka ita na gaya ma.
To yanzu ni abin da nake so. Yanzu yau wata nawa?
To ranka ya daɗe watan mu muna Rajab ko? 13 ga watan Rajab.
To Bala, ƙarshen watan nan nake so a gama hidiman nan.
To akwai fa wani hanzari ba gudu.
To menene shi?
Ni kai ka san ni ba ƙarfi ne da ni ba. Yanzu idan na kwato sabgan nan gaba ɗayanta na kawo nan, Ina nake da abin da zan mata kayan ɗaki da 'yan abubuwa.
Sarki ya yi wa wasu ma. ‘Ya'ya nawa sarki ya aurar a garin nan, bare kuma wai ‘yar kama da yake so ma an gama wannan zance. A'a.
Bala, ka kwantar da hankali.
Ka san mu dangi ne da mu. Iya daga Zariya ko mutane za su zo. Ba zan iya ciyar da su ba a gidan nan da kake gani.
Abba, ka kwantar da hankali.
Ka kwantar da hankali.
Yawwa.
Saurin me kake? Ai an gama komai.
Ai kar a zo ne ai abu ana cewa ba na yi nauyin baki ban yi zance ba. Yawwa.
A ƙara mai ranka ya daɗe.
Ƙara masa wannan.
To gashi wannan saboda rayuwa.
Yaya haka kuma?
Ya haka kuma?
Ranka ya daɗe, gani ne abin an yi a ido na wai kuɗin tumunin ganin ido.
Kar ka damu, naka ina tafe.
Tumunin ganin ido mutuwa aka yi da za a ce mana wani tunumi?
To ba shi ba kuma. Allah baka.
Irin wannan shine yake jawo a riƙa zagin mutumin da yake da shi. Kana tare da mutum kana irin wannan abubuwan.
Allah baka.
To kuma kaga kuma zan sake fa tafiya fa in je in sanar da kowa da kowa.
Ka je an gama. An gama, kai muke saurare yanzu, yau saura kwana 13. Yawwa eh.
Bala, mun gode.
Ba matsala.
Madalla. Yawwa.
Eh, ba wani abu.
A'a, ki ce Abdullahi Aski ya zo gaban goshi.
Yi wallahi illa.
To Allah ya tabbatar da alheri. A'a. Kai, ikon Allah. To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
A'a. Sannun ku.
Ina yini?
Lafiya kalau. Ana nan ana ɗan taɓa aiki ne? Ina wuni?
Lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah. Ban alkhairi ne yake tafi da ni Habiba.
To.
Na ce a matsayinki na uwa barin zuwan sauke nauyi. Ah, Mariya dai na ba da ita.
Haba Bala, ban gane ka bayar da Mariya ba.
To Habiba, ita kalma aure ai kalma ɗaya ce. In aka ce aure akwai wani abu ne kuma daban. Ƙarshen watan nan Allah ya kai mu, yarinyar nan za ta shiga ɗakin miji.
Yarinyar da baku san cinta ba, baku san shanta ba, hatta kuɗin makarantar nan duk ba wanda yake taimakawa, sai yanzu kawai sama ta kanka zo ka ce za ka aurar da ita? Ba zai yiwu ba, baka isa ba. Bala.
Habiba, ba shawara na zo nake nema a wajenki ba. Na zo ne in tabbatar miki da cewar a matsayina na waliyin Mariya, a matsayina na kanin ubanta, a matsayina na duk duniya yanzu babu wanda zai aurar da wannan yarinya in ba ni ba, to na mata miji. Kuma ko ki so ko kar ki so an gama.
Ba zai yiwu ba, wallahi baka.
To wannan duk abin da zaki faɗa ma ki faɗa, wannan kanki ake ji. Au, na manta ban gaya miki ba. Ke, Mariya, ya kamata in gaya miki waye mijin, saboda sai da na tsaya na kalkale na tabbatar da cewa waye in kin shiga gidan shi zaki huta. Sarkin Fawa ne.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum.
Ai ka zama babban mutum yanzu, kana sirikin mu ka gaisa da ranka ya daɗe.
To ai in banda abin kamanta ne mu. Ai ina komawa gida aka ce kun zo nema na. Na ce to da rana tsakan nan ka ji an ce sarki ya zo neman ka, to akwai wani abu. Bar duk abin nake in yanke in zo.
Abun ba daɗi gara da ka zo. Wannan ta ci mana mutunci. A ce ta ci mutuncin ranka ya daɗe wannan matar a cikin garin nan. Dan Allah kar ka ce ne maka tambayar rayin mu. Wannan jinsin mu ce kuwa? Ta mu ce? Ta nan ce kuwa?
To in ta ina ce?
Ta ƙare mana cin mutunci ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ranka ya daɗe ni na taushe.
To me ya faru haka?
Sarki ne ya ce yana son ganin yarinya baya iya bacci, baya iya sukuni, ya ce mu je yarinya ta gan shi ya ganta tunda abu ya gangamo. Muna zuwa ta ƙare mana cin mutunci har da cewa za ta kai mari fuska.
Amma ku gaskiya wannan abu bai daɗi ba. Wa za ta mara?
To in ba haka ni ta ce ni da ma ban san mutuncin kaina ba.
Ai da sauƙi na ɗauka shi ta ce za ta mara. Da yanzu nan za a ga abin da za a yi kuma zan ɗau mataki zan mu bayan wannan abin sarki.
Wato Bala, na kasa bacci. Kai hatta tuwo ma ba na iya ci. Bare fura in an dama ba ta shiga.
Dalilin Mariya.
Duk dalilin Mariya dan ina son in ganta. To na gaggauta a kawo ta gidana.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri. Kaga wannan abu? Ka bar min shi a hannuna zan maganin abu. Kuma dan Allah dan Annabi ka dubi shekarunka. Ya za ka zauna a kan ɗan ƙanƙanuwar yarinya ka ce ka daina cin abinci sai mu bi babu. Ka ci abincinka.
Yarinya ni, Kawu Bala, na baka ita. Amma ina da shawara. Abin da nake so da kai, duk wani abu da ya shafi za a ce wannan ta zama matarka ce halak, daga sadaki zuwa duk wani 'yan kunji-kunji da ka sani, da kuma ɗan wani abu da za a ware min wanda duk mutumin a cikin dangi da zai taso zan kwantar da matsalarsa, kawai ka ba da shi. Yarinya ta rage kawai, ita kawai za a ɗauka a kai ma ita ɗaki. Alkur'an kuwa.
Bala ho.
Eh.
Bala, in dai wannan magana ce an gama, kuma na ji daɗin wannan shawara taka 100%. Wannan magana an gama. Tanimu.
Allah ya baka yawan rai.
Bari in shiga cikin gida in fito.
An gama ranka ya daɗe. Allah ya baka.
Ku jira ni ina zuwa.
Kana nufin in jira kenan. Ka ci shawarar da na bayar fa.
Sarki na Mariya. Sarki na Mariya.
Martaba za ka ƙara. Za ka ƙara ima a ce yanzu yau sarki ya auri ƴarku. Waye zai taɓa ka a garin nan?
Ni yanzu akan wannan abin ba sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Ƙwarai kuwa. A?
Kawu Bala, kai ma ka fara zama a majalisar munafukai? Gaskiya ne. To bari ka ji in gaya muku duk bala'in mu ne dai muke da gadonsa, ku ba ku da gadon.
Amma dai
Ai kai, dan me zaka kula shi? Wannan dan hau din zaka kula, mutumin da suke sa'in sa shi da gyatumarsa, babansa ma bai bace ba, kai ya zo isa tsare ka a dan ladin wuyan ka ya naka saka.
Ka dalla saurara da Allah. Ka san ni na san ka, kai ka san karan ba daɗi.
To bari in gaya ma aniyar ka ta yau gashi nan, alhamdulillah, alhamdulillah. A
Tabbata kana.
Allah ya shirya. Allah ka shirye mu. To sannu sannu, Allah ya baka nasara.
Mu dai abin da ya kama dai shi zamu yi.
To na fito.
Yauwa, Allah ya baka nasara.
Kuma
Eh.
wannan kuɗi za su isa ko?
Eh, za su isa.
150,000 ne.
Za su isa. Za su isa kace?
Sai mun yi magana.
To.
Eh, sai mun yi magana.
Yawwa. To, ba ya ci rabansa ba?
Kwarai kwaran kai daɗe.
Ya ci rabansa.
Haka yake ranka.
Amma ni kuma in dai aka riga aka bani yarinyar.
Ai an baka ranka ya daɗe insha Allah. Ai ban taɓa ganin abin da ka sa gaba ba ranka ya daɗe baka cimma nasara ba. Sha maka Allah. Insha Allah. Allah ba ka yi wallahi.
To. Yanzu kaga shi wannan. Na riga na gan shi mai kwaɗayi ne.
Kwarai kwaran. Kwarai.
To ya ƙarata.
Gaskiya.
Duk kwaɗayinsa zai banni.
Kwarai. Insha Allah ranka ya daɗe. Nawa ma aka.
Kin ki tsaki saure ni. Kin mai da ni kawai sai hayaki nake ɗiba kamar wani abin nan. Wannan ₦50,000 ce. Kuɗi ne na sadakin ƴarki Mariya. Bari in gaya miki, wallahi tallahi ko ki karɓa ko kar ki karɓa, zan nuna miki ni na fi ki matsayi da girma a wajen Mariya.
To in gwatsiyarka.
An ƙya karɓa.
In gwatsiyarka ka dawo ka ɗauki tsiyarka na ce.
Soyayya ciki na yi dace a gaskiya. Na
Mariya, me ya faru? Ki magana mana, ko wani abu ya faru da Inna Habiba ne? Ki magana mana Mariya, ko wani abu ne ya faru da Inna Habiba?
Mariya, me ya faru? Ki magana mu tambaye ki nake, me ya faru?
Kawo Bala ne ya kawo kuɗi wai sadaki na. Ta ce nan da kwana 6 zai aura min Sarkin Fawa.
Sarkin Fawa? Ina ke ina wannan tsohon?
Ki yi haƙuri, Malama Habiba. Na gode ya mishara.
Barista Kabir, kana da damar yin tambaya idan har kana da hanyar.
Na gode mishi. Malama Habiba, kina ta ba da labari tiryan-tiryan kamar marubuciyar fim. Amma
Objection, my lord. Barista yana ƙoƙarin karya gwiwan wanda take ba da shaida ne ko kuma yana ƙoƙarin tozarta ta ne?
Ya kamata ka kiyaye, barista.
Zan kiyaye shi. Malama Habiba.
Na'am.
Akwai mai gari, akwai dangi, sannan kuma akwai hukuma. To me yasa kika bari wannan al'amarin ya lalace gaba ɗaya ba tare da kin ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba?
Bayan da ban yi ƙoƙarin in ga auren nan bai tabbata ba, amma abin ya fi ƙarfi na, bayan da zan yi. Yaya, dan Allah dan annabi ka kwatan min da haƙina a gurin Bala. Yanzu yarinyar nan karama ce fa Mariya. Shekarun ta dududu bai fi 15 ba. A aure da ita ga gurin Sarkin Fawa. Ko ni ɗin nan ma fa ya haife ni. Inda auren ma da Allah da annabi ne da sauƙi. Gaba ɗaya sai yadda rayuwarta aka yi. Kuma garin nan kowa ya sa halin Sarkin Fawa akan auren saki fa.
Habiba, kin san dai a matsayin ɗan uwanki bani da iko da Mariya. Shi ɗin da shi yake da iko da ita. Kuma magana auren nan duk garin nan ta gama zagayewa. A yanzu magana ma da muke da ke, an ce kayan lefen ita Mariyan yana can gidan shi Bala ɗin. Kin ga ba ni da abin da zan iya yi.
Wannan kowa fa ya riga ya sani zalunci ne fa ƙarara. Gaba ɗaya dangin sa da me suka taɓa mana tun da ya rasu.
To in ban da abin ki Habiba, ko ba sa yi mana komai, aikin sun fi mai iko da Mariya. Kuma kin riga kin san halin Bala da riƙo da masifa da bala'i. Shi fa masifa ma neman ta yake yi, balantana ka ji masa magana. Kin ga zan baki shawara a matsayin ɗan uwanki. Ki ci gaba da yi wa ɗiyarki addu'a. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwa. Kin san babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Shi kuma Bala da masifarsa da bala'insa zai cin su ƙare a gindinsa.
Ki yi haƙuri Mariya. Ba yadda ban yi ba, in ga na yi ƙoƙarin hana auren nan bai tabbata ba. Amma abin ya fi ƙarfi na Mariya. Irin taki jarrabawar kenan, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Yanzu shikenan ina an raba ni da Abdullahi. Tun da macen Sarkin Fawa ba san shi nake ba, barantana yanzu. Wallahi zan iya kashe kaina.
Kar ki soma. Ba kyau. Kin san sakamakon duk mutumin da ya kashe kanshi kuwa jahannama ne ko? Kar ki ƙara faɗan haka, kin ji ko? Jarrabawa ce daga Allah, kuma na sani insha Allah za ki ci wannan jarrabawa, kin ji ko? Bayan na kasa samun goyon baya a wajen yayana, haka nan na ɗan na tafi wajen mai gari. Sai dai Bala ya riga ni. Shi ma kuma ban samu goyon bayansa ba. Ina ji ina gani aka aure da Mariya ga Sarkin Fawa.
To Malama Habiba, na gode.
Na gode mai girma mai shari'a. Na gama tambayoyi.
Habiba, za ki iya samun waje ki zauna.
Ya mai shari'a, ina so kotu ta bani dama na yi tambaya wa Mariya.
Kotu ta baki dama.
Na gode, mai shari'a. Mariya, ina so ki gaya wa kotu, bayan aurenki da Sarkin Fawa, kin samu zaman lafiya ko jin daɗi ko kwanciyar hankali a auren da kika yi da shi? Kuma yaushe ne kuka fara samun matsala tsakaninki da shi?
Objection, ya mai shari'a. Barista tana ƙoƙarin ta ɗora wadda take karewa akan hanya. Tana ƙoƙarin ta saka mata kalaman da take so ta faɗa a harshenta, wanda hakan ya saɓa wa ƙa'ida.
Barista Halima, ki kiyaye.
Na gode, ya mai shari'a. Mariya, Mariya, kotu tana sauraren ki. Kiwo kotu bayani mana.
Ni dama ba na san shi. Ko da na je gidan ban kula shi ba.
Mariya! Mariya, buɗe ƙofar mana! Ki buɗe ƙofar nan fa kan ranki ɓaci. Mariya, dama kaza na so miki, ki buɗe ki ci, amaryata. Buɗe mana, Mariya.
Haba sarki, haba sarki.
Ke kuma waye ice da ke ki fito wannan tsakar daren? Yan sa ido.
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Amma ni gani na abin da kake yi bai kamata ba. Gidan nan cike yake da samarin 'ya'yanka, kuma fa duk suna jin abin da yake faruwa.
To shi kenan, dan ‘'ya'yana suna ji sai in bar amaryar tawa dan shashasha ne ni ta kwana ita kaɗai.
Yarinya ce karama, sarki. In za ka kwana kana buga ƙofar nan ba fa za ta buɗe ba. Gwara ka haƙura, gobe in Allah kai mu sai a shammace ta kan ta rufe ƙofar sai ka shigo, ni kuma zan kula maka da ita. Amma ka ga yanzu in ka ci gaba da buga ƙofar nan, dare ne fa yanzu, komai aka yi motsi ana ji. Sai makota su ɗauka dama ba san ka take yi ba, shikenan an samu abin tsegumi ai ta zancen a garin nan.
Eh, kuma ba haka ne, Talatu. To dama wata kaza ce wannan, ki tafi da ita don kar ta lalace.
To mu cinye da yara?
Ki je ki ci da yara. Na baki ne ki je ki ajiye mun a ragaya.
To.
Gobe idan Allah ya kai mu da safe sai ki ɗumama mun.
To a ɗumama maka.
Eh, ki ɗumama mun.
To. Shi sai da safe.
Allah ba mu alheri. Sauka lafiya. Gaskiya ina cikin wani baƙin ciki.
Eh?
Ina cikin wani baƙin ciki.
Allah ya raba mu da baƙin ciki, ranka ya.
Amin. Yarinyar nan dai ta ƙi ta bani haɗin kai.
Eh?
Ta ƙi ta bani haɗin kai gaba ɗaya. Magariba tana yi sai ta kulle ƙofa. Kai hatta ma da rana kulle ƙofa take, ko abinci ba ta ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai shine mai amfanin baɗi ba rai, ranka ya daɗe. A'a. To ranka ya daɗe, wani hanzari ba gudu ba, duk abin da zan hango ban kai ikai ba, komai na babba ya fi na yaro. To me zai hana, ranka ya daɗe, idan ta shiga ban ɗaki sai kai wuf ka faɗa ɗakin? Kaga in ta je ta dawo daga ban ɗaki ba ta da wata makoma da ta wuce ɗakin ta, kaga shikenan an rafa ɗaki da ɓarawo.
Tanimu.
Na'am.
Ni ne ɓarawo?
A'a, ranka ya daɗe.
Lalle Tanimu ka kawo shawara mai kyau. To sai dai yau ɗin Talatu ce take yin girki.
To ranka ya daɗe, wannan ai maganar Talatu wannan abu ne mai sauƙi. Talatu dan dai ɗaya rana ai za ta iya kau da kai.
Tabɗi. Ai Talatu, idan na ce ga yadda za a yi yau masifar duniya ta same ni, ai Talatu bala'i ce. Ba dan ma Allah ya sa na haifi ‘'ya'ya tare da Talatu ba, da yau yau ɗin nan sai in ce kwashe kanta ta tafi gidan ubanta. To amma dai zan yi amfani da wannan shawara taka, amma fa sai bayan kwana 2.
To ba komai, ranka ya daɗe. Ba komai, ranka ya daɗe.
Ai dai ka ji dai ko?
Ba ranka ya daɗe, ai yanzu wannan magana ba mai jinta.
Mariya!
Mariya.
Na'am.
To, sarkin jin daɗi. Yau jin daɗi ya ƙare don za ki ƙarshi girki.
To ai ni ban sani ba.
Kamar yaya baki sani ba? Ye, amma kin ya aure min miji ko? Amma baki sani da zaki yi ki girki ba. To dalilin da yasa kika auren min miji shi zai sa ki fito ki girka abincin gidan nan da gayya ƴaƴan nan gaba ki ɗaya, haka zaki zo ki zauna ki tuƙe mana abinci a nan gidan. Ki zo ki wuce kika tsaya kina zazzare min ido. Wani ne yasa kike aure kin iya zama da miji amma baki iya girki ba? Yanzu nan idan kin gama ki shiga ɗakinki cikin jeranki, ɗauko ko samira ko silba mai kyau, ki zo ki zuba abinci a ciki, sai ki kai ɗakinki ki ajiye. Idan magariba ta rufa za a fitarwa da mai gida da jama'a. Kin ji ko?
A jiya ne wata mata ta zuba wa mijinta shinkafar bera a cikin abinci. Lamarin ya faru ne sakamakon auren da shi mijin nata ya ce zai yi. Matar wadda ta yi ƙoƙarin hana mijin nata auren abin ya faskara, don haka ta fito da wannan dabarar. Yanzu haka nata rai ya yi halinsa.
Awalu. Dan Allah ka san kantin Malam Lawali?
A na san kantin, ba nan baya ba, na san kantinsa.
Kaga gidan ne ba yara wallahi. Berayen ɗaki na ne suka ishe ni. Allah za ka siya min shinkafar bera.
To shikenan, ka siyo miki.
Na dai kusa huta da wannan masifa.
Wato haƙuri za ka yi ka ɗauka ce haka ƙaddara ka fata zo.
Abin da nake ta nuna masa kenan tun ran nan.
Na yi haƙuri Umma, amma alfarma ɗaya nake nema a gurinku.
Wace alfarma kenan?
Ina so ku bar ni in koma birni wurin kawu in ci gaba da rayuwata a can.
To wannan kuma sai shawarar da mahaifinka ya yanke.
To shikenan, Allah ya maka albarka.
Rikon abincin.
Nan Allah ya baka nasara.
Ba na abincin nan.
To ranka ya daɗe gashi.
Kai da yake ba gidaje ne. Ai tuwon a hagun ake sa shi.
Allah ya baka nasara. Allah ya taimake ka.
Bayan abun da ya sa nake maka haka. Saboda kai. Gaskiya kan fara'ar da na ga yarinyar nan take mun, kai yarinyar nan ta iya abinci. Tun da nake ban taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan ba.
Ranka ya daɗe, 'ya'yan yanzu fa da wayansu ake haihuwar su ranka ya daɗe.
Wannan ko na yi baki ai ba zan ji kunya ba.
Gaskiya ne ranka.
Yayi.
Kuma yau ina baka labari. Ban taɓa ganin haƙorinta ba sai yau. Yau tana munna da ni, tana fara'a. Yanzu zancen da nake maka, ƙofar ɗakinta a buɗe yake. Yanzu zancen da nake, ka taɓa cin, ka ci abincin nan ko ka ji daɗin sa fa?
To ranka ya daɗe, ta ya zan yi in san daɗin abinci tun da ni ban ci ba, kan na faɗi ƙarya in.
Manta ne wallahi. Matso mu.
Na?
Matso. A tsaya mana. Nemi ruwa ka wanke hannunka domin na san ka kai ƙazami ne.
Ranka ya daɗe, ai ƙazantar da ne.
O da ne?
Da ne ranka ya daɗe.
Yanzu ka gyaru?
A insha Allah.
To gyara. To ko kai fa sunna ne ai. Kai. Haka fa. To ai kai a kirawo ka da na kirawo banza ne za ka cinye tuwon.
A'a. Ba haka bane, Allah ya baka nasara.
Eh, menene?
An daɗe ba a gamu ba.
Da tuwon?
Rayuwar ma.
Eh, haka ne. Cikina.
Na'am.
Cikina ne yake ciwo. Ina zuwa zan shiga gida, wallahi gudawa nake.
Allah ya bada lafiya ranka. To ranka ya daɗe, ko ka ɗan ci wani abu ne ɗazu?
Ko ma dai menene?
To ranka ya daɗe, irin wannan kai cikin ka, ni ciki na ai ban san.
Sarki, yaya aka yi? Ciki kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa me ka? Na shiga uku.
Baba, lafiya? Na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi ma baban naku duba ka gani. Na shiga uku, to me suka ci?
Baba.
Sarki. La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi.
Shikenan abin da ya faru, ko kuma za ki iya tuna wani abu?
Ba zan iya tuna komai ba.
Na gode ya mai shari'a.
Mariya, me yasa kika kashe Sarkin Fawa?
Ni ba na son shi.
Oh, shi yasa kika kashe shi domin ki mallake dukiyarsa ta gado?
Objection ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, a cikin tambayoyin da barista yake yi, akwai tsoratarwa da razanarwa ga Mariya. Ya kamata ya canza salon tambayar shi. Mariya bata taba zuwa kotu ba. Irin wannan barazanar da yake mata zai sa ta faɗi ko ma menene.
Barista Kabir, yana da kyau ka ringa tsayawa a cikin huruminka, saboda haka a kiyaye.
Na gode mai shari'a.
Zan kiyaye ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu mai alfarma ta kirawo Malama Talatu idan tana wannan kotu.
Wace ce Talatu? Talatu ta fito ta hau kan ta zo ta amsa tambayoyi. Registrar, a apartment ɗinta.
Ke ce Talatu?
Eh, ni ce.
Ki ce kin yi alkawari.
Na yi alkawari.
Faɗin gaskiya.
Faɗar gaskiya.
Tsakanina da Allah.
Tsakanina da Allah.
Malama Talatu, za ki iya wa kotu cikakken bayanin mecece dangantakarki tsakaninki da marigayi Malam Sada Sarkin Fawa?
Sunana Talatuwa, uwar gidan Sarkin Fawa. Kuma na yi wa 'yan sanda bayani kamar yadda mai gidana ya gaya min A yayin neman auren yarinyar. Don gaskiya hankalinmu ya tashi, musamman ma ni lokacin da ya zo da magana auren. Haka ma 'ya'yanmu. Don haka daga yanzu.
Kai, ku tashi ku tashi. Kawai sai ki zo ki tara 'ya'ya sai ka ce kasuwa. Me to me ke gaya musu?
Ai ba na son yawo ne, faɗa nake ɗan yi musu.
A Talatu, na manta ban gaya miki ba.
To.
Yanzu dai yau shaura kwana 3 a ɗaura mana aure.
Eh?
Don haka ki kwashe kayanki daga cikin ɗakin can na bakin rijiya, za a zo a gyara shi.
Haba sarki, haba sarki. Saboda Allah zuwa yanzu bai isa a ce ka daina wannan aure-auren ba. Kwanan nan fa ka saki yarinyar nan Buntoto da ta kusa kona mu a cikin gidan nan saboda azabar kishi. Haba dan Allah.
To, ke Talatu, ba fa shawarar ki nake nema ba. Abin da na ce ki min kawai.
Naji.
Haba baba dan Allah, wallahi ba zai yiwu ba. Shi ba shi da wani buri sai dai aure aure. Yarinyar nan ma fa da ake magana ta fa, yarinyar da zan aura ce ni nake santa. Kuma shikenan sai ya je ya ƙwace min, haka ake yi. Haba dan Allah.
Kai ya wale, raba kanka da wannan maganar. Kar ka kuskura ko da wani ka ce za ka yi wannan maganar.
Kawai baba ni ki bari ni.
Ka fa san halin mahaifinka ko? In dai yana son abu zai iya yin komai a kai.
Wallahi yarinyar nan zan je in sare mata kai, in ya so kowa ma ya huta, dan ni ba zan iya tsayawa in kalli wannan bakin cikin ba.
Wato kai mutumin banza ne ko? Ba ka ji magana da nake faɗe ne? To wallahi ka shiga taitayinka. Ka ƙyale shi. Ba dai juninsa ga abin da yake yi kenan ba? Muna nan da kai. Zai ga abin da bai tsammaci zai faru ba.
To amma abin da yake yi ya dace? Bai fa dace ba fa, kin sani fa.
Duk dai wannan magana ka batta, na gaya maka.
Ai ta nuna ma a gari.
Na'am. Maza fice ka ya zo ya ganka. Ka fice ka tafi na ce. Ko bayan da aka yi auren ban samu kwanciyar hankali ba. Tashin hankalin safe daban na yamma daban. Kullum sai ta yi ikirarin ya sake ta. In ba haka ba kuma za ta kashe shi. Kuma yana matuƙar ƙaunarta, shi yasa ya ƙi sakinta. Shi ita ce ajalin shi. Ranar da abin zai faru, na ga sanda ta kirawo ɗana Auwalu ta ce zo in siyo mata shinkafar ɓera. Na ɗauka cewa ɓera za ta kashe ya dame ta. Shi za ta kashe.
Ki haƙuri Malama Talatu. Na gode.
Lawai mai kariya zai iya tambaya ga wanda ke ba da shaida.
Ba ni da shi ya mai shari'a.
Ko Barista Kabiru yana da ƙarin bayani ko wata shaidar da zai iya gabatarwa?
Na kammala dukkan maganganun da zan yi kuma shaidar da na gabatar. Sai dai ina kira ga wannan kotu mai albarka da ta kallo na tsanaki da irin shaidun da na gabatar da shi a gabanta. Sannan kuma ta duba irin kirarin da wadda ake tuhuma ta yi. Ta kuma ladabtar da ita domin ta yanke hukunci ko kuma ta yanke mata hukunci daidai da laifin da ta aikata. Na gode mai girma mai shari'a.
Barista, ko kina da abin cewa?
Ya mai girma mai shari'a, akwai wani abu idan aka yi la'akari tattare da Mariya. Har yanzu akwai tsoro da fargaba a tare da ita. Don haka nake roƙon wannan kotu mai albarka da ta ba mu dama don ƙara yin wani nazarin da kuma gano me yake damunta.
Duba da buƙatar lauyan mai kariya, kotu ta ɗaga wannan shari'a har zuwa 16 ga watan Oktoba na wannan shekara.
Wai dama kana nan?
Haba amma. Wallahi na fara gajiya da shari'an nan. Kullum mi ta ɓata kuɗin motar mu da jinin mu. Kawai mu aje a nuna mana inda take, wallahi sai na fille mata.
Kai.
Haba.
Kai ya wale, ka raba kanka. Ka raba kanka da fitina. Ba sai ka je ka ɗau hukunci a hannunka ba. Idan ka bari ma za a yi hukunci. Kuma duk kaifin bakin da zaƙin bakin wanda zai kare ta, ai bai sai fitar da ita daga cikin wannan matsalar ba. Ka sani ma ko zama na gaba alƙali ya ce a je a rataye ta ko kuma a yi mata ɗaurin rai da rai. Kowa ma ya huta.
Allah ya sa. Ma na fara gajiya wallahi.
Mu haƙuri mu ci gaba da zuwa har Allah ya kawo ƙarshen abu.
Ni bari in je, zan je ko su kannuka na.
Alaikum salam. ASP. Sanda dawowa. Ya aiki?
Lafiya lau, ga Abdullahi na Muzuri. Saurayin Mariya.
Okay. Da na je gunta ta bani labarin shi. Abdullahi, bismillah ka zauna. Ko kana buƙatar shan wani abu?
A ba abin da zan sha.
Ofisa, kai fa.
Ni dai kawai so nake ki taimaka wa Mariya. Na yi imani ba za ta iya kashe mutum ba.
Ni ma na lura da haka, Abdullahi. Amma dai akwai wani abu mai kama da tsoro. Ko kuma wani magana da ita kaɗai ta barwa kanta sani. Wanda rashin furta wannan magana shine ya saka ta ta gagara samun sukuni da za ta iya faɗan wani maganan ma.
Yanzu ya za a yi kenan?
Akwai hujja da na samu a zamanmu na kotu na ƙarshe, wanda ina so na gano bakin zaren tukunna. Sa'annan sai na san me abin yi. Mun gode.
Mun gode da irin taimakon da kike mana.
Malam Abdullahi. To me abin godiya kuma? No, ba sai ka gode ba. Ai ɗa na kowa ne. Ko yallaɓai?
Haka ne.
Salamu alaikum. Na'am. Yawwa sannu. Lafiya lau, ba gajiya. A'a ba zama zan yi ba, ina Bala? Baya nan?
Gani nan, gani nan. Menene? A, Habiba ce?
Eh.
To.
Zuwa ne in ji dalilin da ya sa baka je wajen mai gari ba da kuma birni akan abin da ya faru da Mariya.
Amma dai ke Habiba kin fi kowa sanin ni ba zan ɗaure wa ƙarya gindi ba ko?
Au haka kace? Bayan ka jefa yarinya a ramin da ta aikata abin da ta aikata, yanzu shine zaka faɗa haka?
To, sai ki zo ki ce zuwa ke ki tabbatar min da cewar ke dai kawai kin zuga yarinya ta je domin ta kashe miji ko? Ta kashe mutum ku samu gado kuma asirin ku ya tonu. Mu za mu rufa ne?
Wallahi tallahi Bala ka cika mugu azzalimi. Babban mugu azzalimi, insha Allah sai ka girba abin da ka shuka. Wallahi tallahi Allah ya isa, Allah ya saka mana abin.
Can da Allah ya isa ki, amma ni ba abin da zai same ni.
Kafara gaban wuri.
An kiya baki gurin. Ni za ki zo kina min hauka.
Mai gida sannu, bari in ɗebo ma ruwa. Mai gida sannu. In ga ruwan. Ga ruwan mai gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida.
Assalamu alaikum. Oh. A'a. Wai har ka kammala?
To, na ga biki dawo ba ne. Ina kika tsaya ne?
Wallahi mun tsaya ne mun yi mitin da ƙungiya masu kare haƙƙin ɗan adam akan kes ɗin yarinyar nan Mariya.
Good. Wace matsaya kuka kai?
Eh to, mun samu appointment da Attorney General na jiha, ya ce gobe mu gan shi.
Amma ba gaskiya kin damu kanki sosai akan kes ɗin.
Ahmad, dole ne fa. Dole na sa kaina damuwa a cikin maganar yarinyar nan. Yarinya karama kamar wannan, karamar yarinya kamar wannan ake so a cuci rayuwarta, a sa mata wani abu na daban.
Calm down. Ki kwantar da hankali, kin ji? In Allah ya da komai ya kusa wuce.
Allah ya yarda. Amma Ahmed, ka san mene? Wallahi na fara kariya da wannan case ɗin. Gani nake kamar ba zan yi winning case ɗin nan ba wallahi.
A'a, kar ki saki faɗan haka. In Allah ya da nasara tare da ki, kin ji ko? Abin da nake so da ke yanzu dai kawai ki je samu ki wanka, ki sallah, sai ki zo mu ci abinci. Kin ji?
Ko fa lemo baka ban ba.
Ki je ki dawo. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum. To sannunku, sannunku. To bismillah, have a seat. To ina gajiya. Ya ayyuka dai? Madalla. Na gan ku so crowded, Allah ya sa lafiya.
To.
Barista.
Sa.
Dama cases ɗinki da yawa.
Sorry, sir.
Okay.
Ya mai girma mai shari'a. Abin da ya sa muka buƙaci ganinka a kan case ɗin yarinyar nan ne Mariya, wanda gwamnati ta shigar da shi.
Mariya.
Yes, sir.
Ya mai girma alƙalin alƙalai, Mariya shekara ta 15 kacal a duniya. Don haka she is a minor. Bai kamata a yanke mata wannan hukuncin ba. Wannan dalilin shi ya sa muka zo muka same ka, ya mai girma shugaba.
Haka. Well, case ɗin Mariya is known everywhere, kowa ya riga ya san shi. Akwai the issue is very serious and kusan kowa ma dai ya san da magana. Ɗaya kenan. Na biyu, yarinyar nan ta kashe mutum biyu at the same time, kuma ba ta yi denying ba, lauyoyi sun tambaye ta, ta yi confirming. So, I don't know, me ake expecting?
Haka ne, mai girma. Amma ya kamata ka yi duba akan case ɗin, domin akwai maganar kare haƙƙin ɗan adam a ciki. Sa'an nan Mariya bata ci sa'an bata yi riban aure ba. Auren dole aka yi mata. Idan ka yi duba da ƙara da aka shiga na Mariya, kwata-kwata bai kamata ba, don Mariya bata kai wanda za a gurfanar da ita a gaban kotu ba. Don haka muke roƙo a gare ka da ka yi duba akan wannan case ɗin. Ni a gani na hakan da aka yi kwata-kwata bai kamata ba.
Haka ne. Well, noted anyway.
Wannan ita ce buƙatar da ta kawo mai girma alƙalin alƙalai. Duk da barista Halima ita ce mai da case ɗin Mariya a hannunta. So, mu dai mun zo nan ne ba a matsayin lauyoyi ba, a matsayin masu kare haƙƙin ɗan adam ne. Muna fatan wannan buƙatar da muka zo da ita za ta samu karɓuwa. Mun gode.
You're welcome. Well, kamar da na ce, is subject to decision da kuma abin da doka da oda ta ce. Za a duba kuma abin da hali ya yi, in Allah ya yarda will be just, za mu yi adalci, right? Ina da meeting anyway, na ma zo ne haka haphazardly saboda an ce kuna son gani na, but ina ganin next time insha Allah. Eh.
Sakamakon la'akari da kuma nazari da muka yi cewar Mariya tana cikin ƙarancin shekarun da bai kamata a ci gaba da gabatar da wannan shari'ar ba.
Da kuma ƙarfi da kotu ta bawa Attorney General da Constitution ƙarƙashin section 211 subsection 2 wanda gwamnati ta bashi, a yau gwamnati ta janye wannan ƙara da kuma tuhuma da take wa Mariya.
Ko Barista Halima tana da abin cewa?
Ina da shi, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, muna godiya da irin yunkuri da gwamnati ta yi akan wannan shari'a. Amma har yanzu ni ina da magana akan wannan shari'a, ya mai shari'a. Da ni har yanzu zuciyata bata yadda Mariya ta aikata abin da ake zarginta a kai. Ina roƙon wannan kotu mai albarka da ta bani dama na yi wa Malama Talatu tambayoyi.
Kotu ta baki dama.
Na gode, ya mai shari'a.
Kotu tana kiran Malama Talatu.
Malama Talatu, kin ce lokacin da Sarkin Bawa zai yi aure, hankalinki a tashi. Me ya kawo tashin hankalin?
Ai, da yake na ga yarinya ce karama sa'a 'ya'yan shi.
Kin ce Mariya ta aiki ɗanki Awwalu ya siyo mata shinkafan bera.
Ai, na ga lokacin da ta aike shi.
Amma da ta aike shi, Talatu, ya aka yi kika san a abincin mijinku za ta saka?
Ai.
Ai me?
Ai na ga lokacin da ta zuba a cikin abincin.
Kin ga lokacin da ta zuba? Amma kuma kika bar shi ya ci?
Ai min afuwa dan Allah. Gafarce ni.
A miki afuwa. Kin aikata wani abu ne?
Ke kika ruɗa ni, kin ruɗa ni ne da tambaya, shi yasa na faɗa haka.
Akwai abin da kike so ki faɗa. Kike kuma ɓoye shi. Ya kamata ki faɗe shi yanzu.
Lokacin da ta zuba magani a abinci.
Anya ya kamata in kashe mutum kuwa? Me zan ce wa Allah idan na koma gare shi?
Ya na ga kin firgita?
Kin san ɗazu na ce miki bani da lafiya, zazzaɓi ne nake yi.
To ba matsala ai, kawo sai in ba yara su Awwalu sai su miƙa musu ƙofar gida, kawo.
Da kin bar shi na kai musu.
A'a, ke da baki da lafiya banda abinki Mariya, ki je ki kwanta ki huta, ni kuma zan bayar sai su kai musu. Je ki kwanta. Yaro man kaza, kin ɗauka zan barki ki je ki zuba, sa ki gaya wa aya zaƙinta. Dan Allah a yafe min ya mai shari'a. Sharrin shedan ne. Yin hakan da na ina ganin zai kawo ƙarshen aure-auren da mai gidana yake yi. Yawan aure saki da tara 'ya'ya barkatai, baya kula da su, baya ba su tarbiyya. Shi yasa na aikata haka.
Ina ganin hakan zai sa kawo ƙarshen abin da yake yi. Don Allah a yafe min.
Da wannan na kawo ƙarshen tambayoyi na, ya mai shari'a. Na gode.
Bayan duba da hujjoji da aka gabatar a kotu da kuma amsa laifin da Talatu matar marigayi Sarkin Fawa ta yi, kotu a yau ta sallami Mariya, ta wanke ta daga wannan zargi da ake mata na kisan Sarkin Fawa. Bugu da ƙari, kotu ta yanke wa Talatu hukuncin kisa ta hanyar rataya a ƙarƙashin sashi na 221 na Penal Code. Wannan shine ƙarshen hukuncin da wannan kotu ta ga ya dace da ita. Duk wanda yake ganin bai yarda da wannan hukunci ba, daga nan zuwa wata uku, wata uku yana da damar ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba.
Wato Allah ne ita kaita wannan yaron Abdullahi ya hango wasu mafarauta isa suka ƙwace su, da yanzu ba ɗan ƙaramin yaƙi za a haɗa a garin nan.
Allah na gode maka da ka wanke min ƴata. Ƙarshen maƙiya shi kenan ya zo, sai dai ku ji kunya.
Shikenan, ba damuwa, tunda sun ɗau doka a hannunsu. Ina tabbatar maka da cewa za mu hukunta. A sa su a mota. Sa su a mota dukansu. Matsa mana. Muje, muje.